Takaitattun labarai na MGR Broadcast tare da ni Fatima Adam Ali. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya bayar da umarnin gudanar da gyaran kwalejin koyon harsunan Faransanci da Chinanci mallakar gwamnati, a wani yunƙuri na farfaɗo da ɓangaren ilimi ta hanyar inganta koyo da koyarwa. Gwamnan ya bayar da wannan umarnin ne yayin wata ziyarar bazata da ya kai makarantar da ke garin Kwankwaso a ƙaramar hukumar Madobi. A nan kuma hukumar bada agajin gaggawa ta ƙasa NEMA shiyyar Kano ta karɓi 'yan Najeriya 125 da aka dawo da su daga Agadas, Jamhuriyar Nijar. Wannan na cikin wata sanarwa da NEMA ta fitar. Sanarwar ta ce jirgin Sky Mali ne ya sauke su a filin jirgin sama na Malam Aminu Kano. Rahoton ya nuna cewa dukkan waɗanda aka dawo da su maza ne. Hukumar kula da harkokin hijira ta duniya IOM ce ta jagoranci dawo da su gida, tare da haɗin gwiwar hukumomi masu alaƙa da kula da 'yanci rani da sake tsugunar da su. Daga ƙetare kuwa, Isra'ila ta ce ta yi amanna cewa hare-haren da Amurka ta kai cibiyoyin nukiliyar Iran haɗe da nata hare-haren sun lalata shirin Tehran na kare makamin nukiliya nan da shekaru masu yawa. Isra'ila ta ƙara da cewa bama-baman da Amurka ta jefa sun lalata wurare masu muhimmanci a cibiyar nukiliya ta Fordo, inda suka tilasta daina inganta sinadarin uranium. Matakin ya yi daidai da iƙirarin da Shugaba Trump ya yi na cewa hare-haren sun lalata cibiyoyin nukiliyar Iran ta hanyar wasu bayanan sirri da ya samu. Labaran kenan a madadin wanda ya tattara labaran Gaddafi Isyaku Muhammad. Ni da na karanta Fatima Adam Aliyu nake cewa ku ci gaba da bibiyar MGR Broadcast a duk shafukan da kuke da su, mu kasance lafiya.